Bayan tsawon lokaci da aka ɗauka ana ta cece kuce game da martanin Isra'ila ga Iran bayan da Iran ɗin ta harba rokoki da jirage marasa matuƙa a sassa daban-daban na Isra'ila. Harin da ya ɗauki hankalin duniya ya kuma jefa ƙasashen Gabas ta Tsakiya cikin fargaba. Kasancewar dalilin harin Iran, ana jin tsoron irin zazzafan martanin da Isra'ila za ta yi. Mutane da dama sun sa ido su ga wani irin martani Isra'ila za ta yi. Hankalin mutane da dama ya fi karkata ga cewa idan Isra'ila ta tashi mai da martani, za ta mai da martani ne mafi zafi, mafi muni akan Iran. Martanin da zai iya bayuwa ga kashe mata da yara daga cikin fararen hula, tare da rusa kayayyakin more rayuwa. Ana jin tsoron kada idan Isra'ila ta tashi martani ta yi wa Iran makamancin abin da ta yi wa Gaza a bisa hanyar ta na hucewa kan fararen hula da mata da ƙananan yara. A jiya da misalin ƙarfe 2:15 na dare, Isra'ila ta yi zazzafin martani ga Iran bayan tsawon lokaci da aka ɗauka ana jiran hakan, inda Isra'ila ɗin ta ce ta tura jiragen yaƙi daban-daban waɗanda sun haɗa da jirage na yaƙi masu saukar ungulu da jirage marasa matuƙa da jiragen leƙen asiri aƙalla guda 100 suka yi tarayya da juna wajen kai farmaki a wasu sassa na babban birnin Iran, Tehran, inda harin ya shafi yammacin Tehran da wani ɓangare na gabas maso yammacin birnin. A cewar kakakin sojojin Isra'ila Daniel Hagari, wannan hari nasu ya yi nasara, inda suka kai farmaki a kan cibiyar wato kera makamai masu linzami na Iran, kuma hakan ya yi ɓanna. A cewar sa, harin nasu ya lalata da yawa daga cikin waɗannan rokoki wanda Iran ta yi amfani da su wajen kai musu farmaki na ɗaya da na biyu. Haka zalika, Daniel Hagari ya tabbatar da cewa sun kai farmaki akan wasu sassa na sojojin Iran. Yayin da Avichay Adraee, mai magana da yawun sojojin Isra'ila cikin harshen Larabci, shi ma ya faɗi yadda wannan hari ya kasance. A cewarsa, jiragen yaƙin su na Isra'ila sun ci nasarar kai hari a wasu sassa na cibiyoyin sojojin Iran wanda sun haɗa da sojoji waɗanda suke shirya yaƙi da kuma cibiyoyi na ainihin makaman Isra'ila, kuma sun yi musu ɓanna. Yayin da bayan kammala waɗannan hare-hare, wato jiragen nasu suka wuce lami lafiya suka koma Isra'ila ba tare da an lalata ko jirgi ɗaya ba, a cewar Avichay Adraee. Wannan shine abin da aka ji ya fito daga ɓangaren wato ko Isra'ila. Yayin da uwar gijiyar ta Amurka ta tabbatar da cewa an kai wannan hari a cikin dare, inda Amerika ta ce wannan hari da aka kai ya yi nasara kuma an yi shi a yanda ta so ya kasance. Idan ba ku manta ba, daga cikin abubuwan da Biden ya riƙa faɗa shine idan Isra'ila ta tashi kai hari akan Iran, ta kiyaye kai hari a guraren da yake mazauni ne na fararen hula, ta sabawa hanyar ta wacce take akai na kai hari akan mata da yara, kada ta aikata haka a Iran. Haka zalika ta gargaɗe ta da kai farmaki akan wasu manya-manyan cibiyoyi na kayayyakin more rayuwa da suka haɗa da cibiyar man fetur, musamman masana'antar nukiliya ta Iran. Amurka ta gargaɗe ta da hakan, wanda hakan ya bada tambayoyi: wani irin gargaɗi ne wannan Amurka ta yi wa Isra'ila a lokacin da wato Iran ɗin ta kai hari akan sassa da yawa daga cikin cibiyoyi na tsaron wato Isra'ila, wanda ya haɗa da filayen jiragen sama na sojojin saman Isra'ila da kuma wasu cibiyoyi na soji? Me yasa Amurka ta kiyaye da Iran ta gargaɗi Isra'ila akan kada ta kai hari a wasu gurare masu muhimmanci na Iran? Wannan ya ƙara jefar da kwanto a zuciyar wasu game da wannan abu, suke ganin wato akwai siyasa a cikin abu. Yayin da wasu suke ganin cewa Amurka ta yi wannan ne saboda jin tsoron abin da ka iya biyo baya, saboda ita kanta Amurka tana jin tsoron Iran. Iran ta shirya makamai masu hatsarin gaske waɗanda Isra'ila, Amurka tana da yaƙinin cewa idan za a yi yaƙi da gaske, yaƙin fito na fito da Iran da Isra'ila, babu inda Isra'ila za ta je, domin wahalar da Isra'ila kaɗai da Hamas suke, da wahalar da Isra'ila kaɗai da Hezbollah suke, da wahalar da Isra'ila kaɗai da Husi suke, waɗanda dukansu ba a ayyana su a matsayin ƙasashe ba, duka ƙungiyoyi ne da Iran take marawa baya, da irin makamai masu hatsari da suke amfani da su, yana nuna cewa idan fa Iran ta so za ta iya shafe Isra'ila cikin ƙanƙanin lokaci. To ita kuma Amurka tana jin tsoron haka. Tana jin tsoron haka domin tana son wanzuwar Isra'ila. Ta san cewa shigar Isra'ila yaƙi gadan-gadan da Iran, hakan na nufin shafe Isra'ila daga ban ƙasa. A taƙaice dai, Amurka tsoro take ji, shi yasa ba ta so abin yayi yawa. Shi yasa ma tun a baya daga cikin gargaɗin da ta yi wa Iran Isra'ila, bata fara gargaɗa Isra'ila kan kada ta kai wannan hari a wasu gurare masu tsada na Iran ba, a'a, ta fara gargaɗar ta ne akan kamata ta haƙura da wannan martanin, ba sai ta yi ba. Musamman bayan da Iran ta gargaɗi Isra'ila da cewa idan ta kuskura ta yi martani, to fa martanin da Iran za ta yi wa Isra'ila zai fi zafi.
Sama da abin da ita za ta yi. Da wannan ne wasu ke ganin cewa kawai tsoro ne Amurka take ji kada a shafe yarinyar ta Isra'ila ta dalilin idan harin, wato harin da za ta kai akan Iran wanda zai yi muni. Wanda daga ɓangaren wato Amurkawa kenan, sun hana ainihin wato Isra'ila, sun ambaci cewa Isra'ila ta kai wannan hari kuma an kai shi yadda suke so. Isra'ila ta kiyaye guraren zaman mutane, bata kai hari a guraren da Amurka ta hane ta ba. Ta da cewa Isra'ila ɗin ta saba yin kunnen uwar shegu da wani umarni da Amurka ta bata, musamman akan Gaza, wanda hakan yake baka tabbacin cewa duk abin da yake faruwa a Gaza na Amurka ta ce bata ji daɗin wani abu da Isra'ila ta yi ba, ƙarshe Isra'ila ta ce ta yi kunnen uwar shegu ta aikata, kawai wannan drama ce aka shirya tsakanin Amurka ɗin da Isra'ila. Domin inda gaske ne, da anan ma Isra'ila ta yi kunnen uwar shegu, ta watsar, ta ƙi ji. To kaga wannan ya tabbatar da cewa Isra'ila ɗin kawai wanda ta rena ko su kansu Amurka wanda suka rena, a kan shi ne ake yin irin waɗancan wato wasan kwaikwayo tsakanin Isra'ila da Amurka. Amma Iran da ke an san ba kawai wasa ba ce, ana jin tsoron abin da zai je ya zo, ana jin tsoron kada a tsokalo ta gaba ɗaya, ga yanda abin ya kasance. Idan muka dawo ɓangaren Iran, za mu samu Iran ta yi martani game da wannan hari da aka kai mata na baki. Ta yi magana, duk da ke bata bayani filla-filla game da wato yadda abin ya faru ba a hukumance. Sai dai Iran ɗin ta yi ikirari da cewa ta tare mafi yawan wato har-haren da aka mata na jirage marasa matuƙa. Ta musanta abin da Avichay Adraee yake faɗi da abin da Daniel Hagari suke faɗi na cewa an lalata wato cibiyar makamanta masu linzami, inda suka ce bai haɗu da wata asara ba. Haka zalika, daga cikin martanin da suka yi, sun musanta kai hari akan wato a afuwan cewa wani hari yayi nasara na kashe sojojinsu ko wasu dakarunsu. A cewar su, sun yi amfani da na'urori na tsaron samaniya wanda suke da su, musamman dama Rasha ta ƙarfafe su da wasu a wajen daƙile waɗannan har-hare da aka yi musu. A cewar Iranawa, abin da aka jo na ƙara fashewar wasu abubuwa a yammaci na Tehran da gabas maso yammacin ƙasar ba wata ɓanna ce aka yi musu ba, ƙarar na'urorin tsaron su ne yayin da suke taryar wa'yancan har-hare na wato Isra'ila suke maƙunshe su, suke lalata su. Don haka Iran ta kore kasancewar wato Isra'ila ɗin ta yi mata ɓanna a cikin wannan hari. Ba shakka idan abin da Iranawa suke faɗi ya tabbata, to fa wannan yana ƙara nuna raunin Isra'ila a fili da ƙara gajiyawarta da faɗuwarta a cikin wannan yaƙi, da kuma abin da ake gani cewa ba za ta iya ja da Iran ba, dole ne su lallaɓa Iran kada yaƙin ya kwaɓe, musamman bayan kasancewar lokacin da suka ɗauka suna harin ya jima. Aƙalla sun yi kimanin awanni 3. Sun fara daga ƙarfe 2 na dare ko kuma ƙarfe 2 da kwata na dare kamar da suke faɗi. Ba su daina barin wuta ko harba waɗannan jirage, ba su daina shawagi a kan sassan Iran ba, ba su daina kai wannan hari ba har zuwa ƙarfe 5 na asuba. Kaga akalla sun kwashe wato kimanin awanni 3 suna yin ruwan wuta akan Iran, amma ko ba su ci nasarar wato lalata Iran muhimman gurare ko yi mata ɓanna ba. Har Iran take kiran ta lalata gabaki ɗaya duka har-haren da aka yi mata. To uwa masu kallo, Allah muku rahama, tare da cewa Iran ta tare mafi yawan har-haren da Isra'ila ta kai, ba su ci nasarar ko mu ce gabaki ɗayan waɗannan har-hare. Isra'ila ɗin tana ikirari da cewa ta kammala kai waɗannan har-hare. A cewar ta, ta kawo ƙarshe, ma'ana har-haren an kai shi ne sau uku a cikin dare. Cikin awanni ukun can a Iran ta Isra'ila ta kawo Iran ne hari har sau uku, inda ta ce ta kawo ƙarshen wannan hari. Sannan kuma ta gargaɗi Iran akan cewa kar ta kuskura ta ce za ta yi martani. In ta kuskura ta ce za ta yi martani, to za a yi mata martani mafi zafi. Yayin da wasu rahotanni ke cewa Isra'ila ɗin ta ce wannan shine mataki na farko. To idan haka ne kenan, abin da ta sanar da cewa ta kawo ƙarshen wannan hari, wanda har-hare ne guda uku da ta kai cikin dare, tana nufin mataki na farko, da haka akwai yiwuwar za ta kai mataki na biyu. Sai dai yaya mataki na biyun zai kasance? Shin zai fi na farko muni ko zai kasance ƙasa da haka idan wannan abu na biyun, ma'ana waɗannan rahotannin na biyu, su suka fi rinjaye? Sai dai a zahiri, ga dukkan alamu Isra'ila ta kammala kai waɗannan hare-hare, duba da yadda ta gargaɗi Iran da cewa idan ta sake ta kai martani, to za ta yi mata martani mafi zafi. Ya rage na shin ita Iran ɗin za ta dakata ba ta martani ba, ko a'a za ta yi zazzafa martani akan Isra'ila? To in uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka wannan fata ta da ake yi, yayin da wasu ke kallanta da ido na gaskiya, wasu na kallanta da ido na wasa ta gefe ɗaya, suna ganin kawai drama ce ake shirya tsakanin Amurka da Iran, kawai wani abu ne ake na ɗauke hankalin mutane, amma ba wani hakikanin yaƙi bane. Domin ko harin Iran, wasu na buga ƙirji suna kalubalanta cewa har yanzu ba za a iya nuna hakikanin tasiri babba wanda hararen Iran suka yi akan Isra'ila ba, duba da yawan jirage marasa matuƙa da rokoki da bababan da Iran ta aika akan wato.
Wato Isra'ila inda da gaske ne, to fa da hakan yayi mummunar ɓanna. Kawai wato wani hari ne na ɗauke hankali, haka wasu suke gani. Da haka wannan ma suna ganin haka ɗin ne, musamman yadda Isra'ila ta kai farmaki a yanzu. Wannan zai haifar da kokonto akan cewa shin an nufaci yin ɓanna ne? Idan aka haɗa da gargaɗin da Amurka ta riƙa yi, duka zai iya bada wancan kokonto. Sai dai masu wannan fahimta ɗin sun faɗi ta fuskar kasancewar har yanzu Hezbollah na ci gaba da sababa Isra'ila wato asarar rayuka a kudancin Lebanon, wacce Hezbollah yan lelen, ko mu ce yarinya ce ta Iran, ko mu ce in kaso ka iya cewa Hezbollah sojoji ne na Iran da aka samar a Lebanon, kamar da Isra'ila in kaso kana iya kiransu da suna sojoji ne na Amurka aka samar a Gabas ta Tsakiya. Da haka abin da Hezbollah ke wa Isra'ila na kisan kiyashi, domin izuwa yanzu daga jiya muku shiri na kashe wasu sojoji mutum 10, muka ce an raunata sama da mutum 57. Muka ce muku wannan adadin a ga dukkan alamu ya haura haka, suna ɓoyewa ne. Akwai yiwuwar ma cewa an kashe sama da sojoji 50 ne suka taƙaice haka. To fa adadin ya karu daga nan ya tafi sama da mutum 70. Izuwa yanzu ana ta magana cewa asara na ta ƙara ƙaruwa a cikin sojojin Isra'ila, tsakanin sojoji manya-manya da ake kashewa daga cikin kwamandoji da mayaka da horarrun sojoji na musamman. To kuma hakan ya haɗa da asarar manya-manyan kayan yaƙi irin su Merkava da sauran tankokin yaƙi da ake shiga da su kudancin Lebanon. A safiyar yau ɗin nan, yanzu haka da nake magana, wasu manyan asarori rahotanni ya bayyana cewa Isra'ila ta tafka su, wanda akwai yiwuwar zamu shiri akan irin waɗannan asarori waɗanda Isra'ila ta sake tafkawa a cikin wannan yaƙi tsakaninsu da Hezbollah. Haka zalika, idan muka sake duba abin da kyau, za mu ga cewa duk abin da ake suka na Iran, a ce kaza, a ce kaza, za mu ga su waɗannan 'yan gwagwarmaya su ake kashewa, al'umma su ake yaƙa, amma har yanzu ba su fahimci cewa Iran tana yi musu zagon ƙasa ba ne ko kuma ana shirya drama ne. Suna kallon abin da Iran take a matsayin wato jihadi ne, yaƙi ne take yi da waɗannan manyan ƙasashe na kafirci. Misali, za mu ga maganin Abu Ubaida, yadda duk harin da Iran ta kai suna fitowa su yaba, su goya mata baya. In sun tashi magana akan ta suna cewa jamhuriya ce ta musulunci. Inda a ce da wata ƙasa, wala Allah da sun fi kowa saurin ankarewa, domin sun san cewa su ake wa zagon ƙasa. A ga dukkan alamu tasirin siyasa da ɓangaranci na addini da ƙabilanci tsakanin Laraba da Iranawa yana tasiri a cikin wannan abin. Saboda haka ba wani wato ƙarfin dalili da zai ƙarfafa cewa Iran zagon ƙasa take yi a haƙiƙa, sai wasu maganganu da za a iya faɗa, waɗanda duka waɗannan maganganu a zahirinsu maganganu ne na siyasa, yayin da wasu maganganun a zahirinsu ɓangaranci ne na aƙida tsakanin Sunna da Shi'a. Wallahu ta'ala a'lam. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.